Labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran Hausa da muke kawo muku daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Rahotannin labaran da muke kawo muku domin ku san abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar cikin tsari da dokoki da ci gaba da mulkin nan na CNSP ke samarwa. A yau muna ranar Alhamis 21 ga watan Mayu na shekara ta 2026. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin rahotannin labaran Hausar da muke tafa da su kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Inda rahoton namu na farko zai fara ne da tawagan nan ta ministocin ƙasar Nijar da suka sauka a ƙasar Algeria a yunƙuri na kawo wato babban ƙawance tsakanin ƙasar nan ta Nijar da kuma wannan ƙasa ta Algeria, inda Bakary Yaou Sangare da kuma ministan cikin gida Janar Tumba da dai sauran tawaga suka sauka a ƙasar ta Algeria, inda suka gana da shugaban ƙasar Algeria wato Abdulmajid Tebboune, inda sun gana sun tattauna akan abubuwa da dama masu mahimmanci domin wato kawo alaƙa mai tsarki mai girma wato tsakanin ƙasar Algeria da kuma wato wannan ƙasa ta Nijar. Kuma muna fatan wannan zuwa nasu zai kawo babban gagarumin ci gaba ya kuma kawo sauƙi musamman ma ga 'yan Nijar mazauna ƙasar Algeria da suke fuskantar abubuwa. Wannan alaƙa idan ta ƙullu za su samu sukunin zaman lafiya. Inda Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen, ya yi batu mai girma inda ya gode wato bisa wannan alaƙa da take ci gaba da aukuwa, kuma sakamakon ziyarar tasu wato kan batun nan na kwamitin nan na ci gaba wanda wato ƙudurin zartar da abubuwa na ayyuka tsakanin ƙasar Nijar da kuma Algeria domin wato duba abubuwan da suke gudana da kuma ci gaban da aka samu. Inda kuwa suka je domin ganin ina aka kwana cikin wannan tsari da yarjejeniyar ci gaban tsakanin Nijar da Algeria. Muna masu fatan alkhairi. Idan kuwa muka tafi zuwa rahotonmu na gaba, za ku ji cewa wato ma'aikatan nan ta Onaha ta ƙaddamar da fara siyar da shinkafa 'yan Nijar wato cikin farashi mai rahusa zuwa ga talakawan ƙasar Nijar. Wannan babban abin farin ciki ne da Onaha wato ta fara gabatarwa. Wannan kuma na zuwa ne a karo na biyu a jihar ta Yamai. Wannan domin jaddada irin wato ƙoƙari da shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ke yi, kuma duka wannan ƙarƙashin tsarinsa ne samar da cimaka mai sauƙi mai rahusa ga talakawa wanda za su kai bakin su. Domin duka wannan sakamako ya samu ne ƙarƙashin irin ci gaban da Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ke samarwa ta fuskar noma, wanda ya ringa gina gandarurruka domin cimaka ta samu. Domin kullum babban fatan shugaban ƙasa Janar Darmi Abdurrahman Tchiani shine samar da cimaka mai yawa mai inganci wadda za ta wadaci ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma an fara ganin albarkar hakan, sai mu ce Allah ya saka wa da shugaban ƙasa Tchiani da alkhairi, amin. Wannan shinkafa wato za a siyar da ita ne har tsawon kwana 7 har sallah kenan, wanda 'yan Nijar kowa ya garzaya domin mallakar tasa. Amma fa talakawa ku garzaya domin wannan tsari don ku yake. Idan kuwa muka tafi rahoto na gaba daga nasu ɓangaren gidauniyar ceton ƙasa wato FSSP, wato Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, wadda Madan Hajiya Burar Kijar Makwai ke jagoranta domin tarbatan da 'yan ƙasa ke kawowa domin ci gaban ƙasa. Inda a kowace safiya 'yan ƙasar Nijar masu kishi suna ƙara tururuwa zuwa ga kai ga tallafin nan ga gidauniyar ƙasar, inda Madan Hajiya Burara Kijar Makwai ke jagoranta take karɓa tare da jinjina masu, inda waɗannan 'yan ƙasa da suke kai kuɗaɗen nasu suna bayyana cewa sun kawo wannan kuɗi ne domin ci gaban ƙasa da kuma kishin ƙasa, domin ƙasa ta samu abin da take so. Wannan tsari na kawo tarbace ya kawo ci gaba sosai da kuɗaɗen da ake tarawa wanda ake sanya su musamman ma ta fuskar tsaro da dai sauran abubuwa na ci gaban ƙasa. Masu kawo wannan tarbace 'yan ƙasa sai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Inda duka waɗanda suke kawo tarbatan nan suna batun ko dala ce da kai ko ƙasa da haka ko sama da haka ka kawo, baya kaɗan baya yawa, wannan tallafi na ceton ƙasa.
Haka zalika idan muka tafi zuwa jihar Yamai, inda gwamnan jihar Yamai Asman Abda Haruna ya ƙaddamar da jarabawar wato 'yan makaranta masu wato koyar aikin hannu da fasaha, wanda babu shakka wannan abu ne babba. A wannan makaranta ta Ecole Jore, wanda 'yan makarantar sun kai kimanin 1,000 da wani abu. Kuma a ciki akwai ɗiya mata wanda sun kai 310, wanda ga maza, kaga kenan duka kowanne ya sa kishi domin yin karatu. Ɗiya mata a yau su ma sun ce ba a ba su a baya ba wajen koyar wato harkoki na ilimi. Inda gwamnan na jihar Yamai Asman Abda Haruna ya yi wa 'yan makarantar gargaɗi tare da jawo hankalinsa akan su tsaya su rubuta wannan jarabawa yadda ya kamata domin samun sakamakon da ya dace. Wannan shine babban buri duk wanda ya karatu, to fa idan ya zo jarabawa babban buri shine ya ci jarabawa, shine sakamako mafi abin da ake so. Haka zalika a can jihar mata Maraɗi, gwamnan jihar Maraɗin shi ma ya ƙaddamar da kwatankwacin abin da Usman Abdu Haruna na jihar Yamai yayi, ya ƙaddamar da wannan jarabawa inda ya kira ga yara da su tsaya su jarabawa da ta dace. Wannan duka cikin tsari na koyawa yara sana'o'in hannu tare da samun takardar shaidar iyawa, wanda hakan ci gaba ne ga ƙasa. A yanzu kuma rahoton namu sai ya tafi zuwa wato jihar Dosso, inda al'umman nan na gundumar Bana wato a Gaya suka gudanar da babban jerin gwano domin nuna kishi ga wannan gwamnati ta CNSP da ma tafiyar ƙasa baki ɗaya, wanda wannan babban kishi ne wanda suka yi gangami domin nuna kishinsu ga wannan wato mulki na CNSP, inda al'ummar sun nuna cewa wato shugabancin da ake yi a yanzu na shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani da CNSP baki ɗaya shugabanci ne da ya kamata su fito su ƙara nuna goyon baya, su kuma nuna irin yadda wannan gwamnati take ayyuka da kuma jajircewarsu, wanda babu shakka shi ya kawo Nijar zuwa ƙadamin da take kai a yanzu na ci gaban da ba a taɓa tunani ba, domin ɗan Nijar bai taɓa kwana da tunanin cewar arzikinsa na ƙasa zai dawo gare shi ba, ya bar hannun Turawa a kuma kori Turawa daga ƙasar, wanda ba wanda ya taɓa tunanin Faransa za a wayi gari an kore ta daga ƙasar Nijar. Waɗannan 'yan jerin gwano suna nuna duk wannan farin ciki da kuma ƙara nuna kishi ne ga wannan gwamnati saboda yadda Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ke samar da ci gaba, kamar yadda kuke ganin dandazon wannan al'umma, tabbas duka kishi ne a zukatansu tare da goyon bayan gwamnatin nan ta CNSP ƙarƙashin Tchiani Abdurrahman. Duka wannan na faruwa ne a jihar Dosso a gundumar nan ta Gaya. Idan kuwa muka tafi zuwa rahotonmu na ƙarshe daga ƙasar Benin, yayin da 'yan Nijar mazauna ƙasar Benin ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar Nijar da ke Benin, wanda ya tattara 'yan Nijar domin wato ƙaddamar da taro na haɗin kai domin wannan rana ta sulhu ta jiya, inda babu shakka an gudanar da taro inda ya ja hankali ga 'yan Nijar mazauna ƙasar Benin akan haɗin kai da kishin ƙasa ta Nijar da kuma sulhu, domin zaman lafiya shine babban abin da zai kawo wato arziki ya inganta na ƙasa da kuma ci gabanta, wanda wannan taro a ƙasar Benin na 'yan Nijar mazauna can ƙarƙashin jakadan wato ya kasance abin alfahari kuma karo na farko da aka yi shi, wanda 'yan Nijar sun yi farin ciki da gudanar da wannan taro. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan da muke tafa da shi cikin harshen Hausa. Ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaran da muke kawo muku a koda yaushe domin sanin abubuwan da ke faruwa. Mun gode. Ku dangwala mana.